Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar liking.
Umar, wace godiya za ka yi game da wannan kyautar?
A gaskiya ban san yadda zan yi in gode muku ba, sai dai in ce Allah ya saka muku. In sake.
Umar, me ke faruwa ne?
Lafiya ƙalau, babu wata matsala.
Umar, shin za ka iya yafe wannan abin da ta yi maka kuwa?
A gaskiya ba zai yiwu ba.
Hajiya, na gane ke ce kike haddasa wannan rigimar ko?
Kana da basira sosai.
To sai na gaya ma Tawalle ya kore ki daga wannan kamfanin.
Amma na san cewa baka san me matsayina a wannan ma'aikatan ba ko?
Na san ke ce shugaba a kamfanin.
Amma ina so na baka shawara.
Shawara kamar ya kenan?
Zai iya zama barazana a rayuwarka.
Ki damu da kanki, ke kuma na da kanki. Ruwan me kika zuba wa Umar?
Ruwan bayi ne haɗe da ruwan wanka na.
Ta ya za ki zuba mai najasa a jikin shi?
Ai shi kare baya taɓa gane najasa, balle kuma ruwa mai tsarki.
Ki faɗa mai dalilin da ya sa kika yi mai haka.
Na yi maka haka ne domin kasancewar akwai rata tsakanin matsiyacin talaka da masu arziki.
Kina tunanin zai iya haɗiye wannan baƙin cikin?
Dole kuma zai sa ya haɗiye wannan baƙin cikin.
Umar, ta ce ka yi haƙuri a kan abin da ta yi maka.
To alhamdulillah, na gode, godiya nake.
Hajiya, saboda mai Umar ya haƙura da wurwuri haka?
Saboda irin bala'in da za mu sa shi a ciki.
Umar, tunda ka haƙura, zo na baka kyautar sabuwar ₦20.
Ba na buƙata.
Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar liking.